Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 42. Mu dawo labari. Murmushi Daji ya haɗe da miƙa mata hannu alamun ta zo. Hannu ya sa rungumo ta ita ma haɗe da cewa ku yi ta addu'a Wahida. Insha Allah nan kusa yawon ku zai fito, kin ji? Ta gyaɗa mai da cewa Allah ya nufa. Amin ya rabbi a ta ya faɗa tare da dafa kawunan su yana Allah ya shi muku albarka. A Daji da 'yan matan sanya ake shawartawa a tsaye aka bar mun auta a can gefe. Momi ta faɗa tare da rungumi Abi da ya rugo wajenta da gudu. Dariya Daji ya haɗu da kallon yadda Momi ta ado sai ɗaukar ido take. Ya ce me Daji zai shawarta shi da 'yan matansa? Ba da sanin ki baran ke daɗe. A gidan nan ke ce shugaba, Daji ba zai iya komai ba sai yanda kika ce. Kin ga kuwa ke ce abokiyar shawarar tasa. Ya ƙare magana tare da sakin su. Isha da ke runguma a jikinsa ta ja gefe, ya nufo wajen Momi da ke buɗe firij tana murmushi haɗe da jin daɗin kalaman da ke fitowa. Robar ruwa mai sanyi ta fara ɗaukowa kafin ta nufi inda kofuna suke. Waje a wajere cikin wani abu da aka ƙawata a gefen dining. Dadi na biye da ita, buɗe gilas ɗin ta ciro kwaf ɗaya tare da juyawa za ta nufi inda yake. Don ba ta san yana bayan ta ba suka ci karo. Baya baya ce za ta faɗi tana faɗin kai. Ya saurin taro ta yana faɗin yi a hankali yan mata na, kada ki min illa. A wannan kyakkyawar fuskar taki. Saurin dago kai ce tana kallon cikin idanuwa, tana kallon cikin falon haɗe da ƙoƙarin zame jikinta daga riƙon da ya mata gudun kar yara su gansu. Sai ta ga baki ɗaya hankalinsu ma yana wajen kallo. Ina zaki kuma? Daɗi ya faɗa yana sake matsowa. Ɗan tura shi gefe ta, amma da yake ba ƙaramin riƙo ya mata ba. Tunda tafi za ta faɗi da ƙarfi ya riƙe ta, hakan ya sa ta ƙara. Dan Allah ka cika ni Daɗi Rais, kada ka kai ni ga abun kunya a gaban yaran nan. Kafin ta ƙara sarfe baki, ta ga ya ƙara kamuwa hannunta yana faɗa yana murmushi. Sai kuma ya sake ta. Kullum sake zama yarinya kike momin Abi. Gabaki ɗaya jikinki ya ƙi karɓar shekarun da kike da su. Balle ne yarda wa kaina kin tara mana adadin yaran da muke da su. Za ka yarda ne nan gaba idan ka ji an fara kiranka da kaka. Ta faɗa tana tsiyayo mishi ruwan roba a kwaf tare da miƙa mishi. Har lokacin murmushin da ke kwance a kan fuskar nan yana nan. Kujerar da ke kusa da shi ta jawo mishi ya zauna ya karɓi ruwan. Sai da ya shanye sannan ya miƙa mata yana faɗin alhamdulillah. Na ƙaro? A ya isa haka, na gode, Allah ya albarka. Amin ya rabu, sanda zuwa. Yau ranki ya daɗe. Zo zauna mu yi magana, ya faɗa tare da ja mata ɗaya kujera da ke kusa da shi. Bayan ta zauna cike da zolaya ta ce Allah ya sa ba zo min kai mu yi magana irin ta maza da suke yi idan suna son ƙara aure ba. Dan na ga kwanakin nan sai daɗa walwala kake kana fara'a. Ta ƙare magana tare da yin kicin kicin da fuska tana son saka shi dariya. Akuwa dariya ya suma sosai kafin can ya ce ani nan babu wacce ke so na a duniya an ba mamin Abi ba, kuma ita kaɗai ta ishe na hanna ƙarar da rayuwata insha Allah. Na maganan nan da kika jawo sana faɗi wai mijinta ce bi ta zeze. To na zama haka a wajen ki yadda kika san raƙumi da akala. In kika ce Sadam yi gabas sai in yi. In kika ce yamma ko kudu ko arewa shi ma sai in yi. Kwanta, zauna, miƙe shi ma duka idan kika sa ni zan yi. Ni mai matuƙar yin biyayya ne a gare ki, na haka ke da kishiya sai ta gidan aljanna. Ko ita ma dan ta zama dole. Ya ƙare magana tare da riƙe fuskarsa cike da cewa. Ai kuwa dariya Momi ta tsuntsure ta kafin ta ce kai Daɗin Ra'is. Na Allah zai tashi mu je ka watsa ruwa ka ci abinci tukunna. Sai mu yi magana. Ba zan iya da wannan sha'ani ba a gaban yara, kar ka sa su zata momin su tsoron kishiya take yi. Miƙewa ya sama ya wuce gaba yana dariya, ita kuma ta bi bayan shi. Tana jin duniyar ta yanzu ta zama tamkar sabuwa. Dan tun da Daji ya warke kullum cikin nuna mata so da ƙauna yake.
Gabaki ɗaya munanan halayensa ya yi ban kwana da su. Ya ɗaura aniyar kyawawan halaye ga iyalansa har ma da mutanen gari. Sannan ya jingine maganar siyasa ya ajiye ta gefe, don gabaki ɗaya yanzu ta fice mishi a rai. Bayan ya fito daga wanka ya ci abinci ya gama jawo laptop ɗinsa ya shiga lallatsawa har ya kamo hoton wani katoton building. Daga gani katuwar masana'anta ce, a saman ta rubuta Ramas Aluminium Nigeria Limited. Sabon kamfani ne na kera aluminium da sarrafa sauran karafuna da ke ɗauke da sunan duka yarana. Na yi shi ne saboda na zaɓi na karkatar da al'amuran kasuwanci na gabaki ɗaya akan na ci gaba da yin rayuwar siyasa, saboda yanzu sam ta kuce min a rai. Na gano cewa tana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo nisanci tsakaninka da iyalanka, kuma ni bana buƙatar hakan a yanzu. Amma me ya shawarar ki a kai? Murmushi ta da cewa alhamdulillah, haka yayi sosai kuma na ji daɗi. Allah ya sa wa kasuwancin albarka. Amma sai na ga kamar ba cikin garin ne yake ba ko? Eh, ba nan yake ba. A garin cibiyar kasuwanci na fara gina, wato Lagos da kuma Kano. Masha Allah, hakan yayi, Allah ya ƙara rufe asiri. Amma ya kamata a ce nan ma jihar mu kayi saboda ci gaban garinmu. Ta hoton wata katuwar gonar sai ya da karkatar da laptop ɗin yadda za ta ga hoton. Sannan ya ce ai nan ma zan buɗe wani. Wannan gona ta ce ta noman shinkafa da ke can wajejen Sabon Gari. Insha Allah daga wannan shekarar ba zan sake noman komai a ciki ba. Cikin ta zan yi ginin ɗaya kamfanin da zan gina a nan garin. Ɗayan kuma zan yi shi a jihar Sokoto. Kin ga shi kenan, Ra'isi zai kula da na Lagos. Aryan shi zai kula da na Kano. Musaddiq kuma na Sokoto. Na nan jihar kuma sai in kula da shi, ko ya kika gani? Auta na fa idan ya girma sai na yi murabus ya ci gaba da kula da nan idan muna da rayuwa. Yanzu na ji zance, amma da za a yi wa auta na yan ubanci ina ji ina gani. Allah ya nuna mana kuma ya ba mu aran rai. Amin momin Abi, Daddy ya faɗa tare da mai duk laptop ɗin. Daidai tana fuskantar sa. Wayarsa da ke kan kujera tana ƙara, momi ta miƙa hannu ta ɗauko ta miƙa mishi tana faɗin ɗan halak. Waye? Ya faɗa yana danna wayar. Aryan ne. Miƙa hannunsa ya karɓa tare da cewa kwana biyu kuwa ina ta kiran wayarsa ban same shi ba. Allah yana matuƙar kewar yaran nan da yawa. Kai kenan, ta faɗa daidai lokacin da ya ɗaga kiran. Domin bidiyo call ne tare da sallama. Gaisawa suka yi yana tambayar su ya wajen su Ra'is, Wahida da su Isha. Kowa lafiya, ya wajen naku? Alhamdulillah Daddy. Me ya samu wayar taka Aryan? Ina ta neman ka kusan kwana 5. Daddy, ka manta na faɗa maka muna rubuta jarabawa ƙarshe. Daga ita kuma sai gida. Ah, masha Allah, gabaki ɗaya na manta. To Allah ya baku sa'a. Kwanaki 4 suka rage mana mu gama jarabawar. Kuma a yi bikin graduation ɗinmu, daga nan kuma sai gida. Ai za ku zo ko Daddy? Eh, ina tunanin hakan dan dama zan shigo ƙasar satin nan saboda akwai abin da zan yi. So zuwa lokacin kun gama sai na biyo ku. Sai na biyo wajen ku, amma fa da kyar idan tare za mu dawo. Idan da kyar idan tare za mu zo da su mominka. Shikenan, kai kaɗai ma ka wadatar ko da ba ku samu zuwa tare ba saboda yanayin da ake ciki na rayuwa. Yauwa Aryan da ka fahimce ni, ina Aryana take? Tana lafiya Daddy, karatu ne ya ɓoye ta, kasanta da naci fiye da ni. Haka ne, Allah ya taimaka Aryan. Inda kuka yi mini biyayya kuka yanda na ce ba tare da kun saba mini ba da abubuwan da suka yi ta faruwa mara daɗi cikin waɗannan shekaru. Allah ya ba ku yayan kuma da za su yi muku fiye da nawa. Amin Daddy, ai ƙoƙarin na momi ne. Duk wani ƙwarin gwiwa da jajircewar da muka a wannan guri har muka cika wannan, ita ce kullum take tausan mu da kuma addu'a. Na san da haka Aryan, shi yasa ko da yaushe nake alfaharin sama muku ita a matsayin uwa. Ya ƙare magana tare da sa hannu ya jawo momi a jikinsa da ke gefe tana faman murmushi. Ɗan zaro idanu Aryan ne cike da jin kunya yana so ƙiyarsa dan bai zata tana wajen ba. Kafin ya ce barka da rana momi.
Ashe kuna kusa. Sai da ta ɗan dame jikinta daga riƙon da Daɗi ya mata, sannan ta ce, "Gani nan ina kusa. Ya jarabawar?" "Alhamdulillah Momi, kwana biyu. Ba na son takura ku shi yasa kaji. Ba wani abun bane. Ina yarinya ta?" "Tana lafiya." To Allah ya taimaka ya kuma ba ku nasara. Sosai suka sha hira sosai da 'ya'yan nata kafin su katse kiran. Ko da ya gama wayar da su Daɗi, Musaddiq ya kira lokacin yana asibiti. Bayan sun gaisa a mutunce cikin girmama sa na masa da zancen dawowarsa da batun taron graduation ɗinsa da za a yi nan da kwana 5. Cikin daɗin zancen dawowar ta siya musu addu'a. Allah ya ba su sa'a shi da Anta Aryani, kuma ya dawo da su lafiya, sannan suka yi sallama. Kashe wayar yana dariya don ya san halin Aryan. Ya jawo shi tun da bai ce masa zai zo ba. Shi kuma ya hakan ne don yana so ya musu zuwan bazata. A ranar wuni Musaddiq ya cikin farin ciki wajen aikinsa suka tashi. Bai koma gida ba sai da ya je booking ɗin jirgin da zai bi zuwa ƙasar. Ana saura kwana ɗaya sa Aryan su kammala. Daga nan idan an kammala taron bikin ƙarewa sai ya biyo jirgin yamma ya dawo saboda akwai wani aiki da zai yi a ranar. Bayan kwana 5 su Aryan sun kammala jarabawa cikin nasara tare da gudanar da bikin ƙarewarsu. Wacce da shi da Aryana sun samu tarin kyaututtuka masu yawa, haɗe da lambar yabo kala-kala, musamman Aryana da ta zama gwarzuwar ɗaliban makarantar. A wannan shekarar, ɗalibai masu hazaƙa da kuma ƙwazo, kamun kai da mai da hankali wajen karatu. Duk ita ta zo ta farko, haka Aryan ya karɓi kyauta daidai ƙoƙarinsa. A ranar kan Daɗi yadda kukan daɗi ya sabida farin ciki. Sosai ya mamakin yadda dukkanin suka sauya kuma suka ƙara girma cikin shekarun. Musamman Aryana da take mace, kallo ɗaya za ka yi mata ka ce masha Allah saboda babu inda take da makusa. Duk da kamar su ɗaya da Aryan, babu ta inda suka bambanta in banda hasken fata da ta fi shi. Shi ma saboda tana mace ne, ana shafa mayukan gyaran jiki, amma komai nasu iri ɗaya, gwanin burgewa. Shugab Ranar Aryana ta zuba wa Daɗi shagwaba. Har sai da ya kira Momi ya ce da ya sani da ita ya zo, don ga yarinyar ta nan ta bi ta hana shi sukuni. Duk ta kankame shi ko ina yayi. Dariya ce ce mishi tare da cewa ai ta yi daidai. Kamata ya ce ta fanshi shagwabar adadin duka shekarun da suka yi a garin kafin su dawo gida, tunda shi ne ya hana su ko da ɗan zuwa hutun nan da ake yi. Aryan ko jin daɗin ganin Musaddiq ba zato ba tsammani ya sa bai biye wa Aryan ba, suka yi wa Daɗi shagwabar tare har sai da Musaddiq ya wuce da yamma. Bayan sun dawo da raka shi daga filin jirgin suka shiga gari. Su da Daɗi suka ɗan zazzaga tare da tsarabar da za su je da ita gida. Misalin ƙarfe 7 na safe jirgin sa Aryan ya tashi zuwa ƙasar Najeriya. Bayan sun yi bankwana da masoya da abokan arziki wanda Daɗi ne musu rakiya zuwa filin jirgin, kasancewar shi ba zai samu wucewa ba sai zuwa yamma, sannan jirgin su zai tashi. Ya so a ce tare suka tafi da su, amma saboda akwai abubuwan da zai tsaya yi kafin ya wuce, hakan ya sa bai samu dama ba. Sai da ya kira Momi ya sanar da ita cewa jirgin sa Aryan ya taso, shi kuma nashi sai zuwa yamma. A da ta mishi tare da fatan sauka lafiya, sannan suka ci gaba da shirye-shiryen tarbar baki. Tun asuba suka fara, ita da yaranta da kuma Mama Karime. Abincin da ta san sa Ariyana sun fi so aka haɗa musu da kayan ciye-ciye. Haka kuma ɗakunan su duk ta sa an gyara, an canja labulaye da zannuwan gado, an yi turare kala-kala. Hatta gyaran gida ma yau na musamman ta sa kai don tarbar yaran nata. Masu tsaron daji ta yawa magana akan aje a ɗauko su nan da awa 3. Fobi direba ta ɗauko makullin doguwar motar Daɗi wanda yake hawa lokacin da yake siyasa, wacce gabaki ɗaya yanzu ya tsane ta. Ita aka fiddo aka wanke domin aje a ɗauko su. Ƙarfe 12 saura kwata jirgin su ya sauka. Lokacin su Momi sun jima da isa wajen ita da Wahida da kuma Abi da Isha kuwa tana asibitin da suke zuwa, shi yasa ba je da ita ba. Dan bata ma so zuwa ba, Momi ce ta takura mata akan sai ta je.
Na aka buɗe jirgi suka fara sakowa. Momi ce ta fito daga mota ita da Wahida, suka kurawa masu fitowar idanuwa. So take ta hango yaranta, hakan yasa ta kasa haƙuri sai da ta matso kusa-kusa. Can ta hango Ariyana bayan wani balarabe tana takowa cikin wata haɗaɗɗiyar doguwar riga. Ta yi rolin kanta da mayafi, fuskar ta sanye da baƙin gilas. Ga da ka rataye a kafaɗarta. Murmushi take yi tana shakar iskar ƙasar ta da ta shekaru bata shaka ba. Kafin Momi ta gama kare mata kallo, ta hango Aryan a bayanta cikin bakaken kayansa. Riga ce kwada jikinsa, sai riga fara a ciki da wando baki da kwabashu. Shi ma ya saka bakin gilas. A hankali suke takuwa suka sako daga matattakalar jirgin. Aryana ce ta fara hango Momi, da gudu ta rugo. Momi ta ware mata hannuwa. Ai kuwa ta rungume ta cike da hawayen farin ciki. Haɗe kuma da dariya lokaci guda. Oyoyo daughter, barka da dawowa. Na yi missing ɗinki Momi sosai. Ita ma abin da momin ta ce tana hawaye. Ma'aikatan da ke bayan su ne da sauri suka je suka karɓa akwatin da ke hannun Aryan. Dolan kwashi hannu a ƙirji yana kallon yadda gabaki ɗaya Aryan ta rungume Momi tana kuka. Kafin ya zo ya sa hannayensa biyu ya ture ta gefe, ya maye gurbin ta yana faɗin, "Yarinyar nan ta raina ni, za ta ƙwace iyaye gabaki ɗaya. Barka da rana Momi, na yi kewarki sosai. Sanda isowa lauya na, ina alfahari da ku gabaki ɗayan ku. Na yi kewarka da yawa yaro na." Rungume wai da Ariyana ta lokacin da Ariyana ture ta gefe haɗe da cewa, "Barka da kyakkyawa Wahida, kike?" "Barka ya Aryan. Babban barista na shekara," Wahida ta faɗa tana dariya. Ta ma Ariyana dariya ce haɗe da cewa, "Mun gode kyakkyawar gidanmu." Ganin suna tsaya ɓata lokaci ya sa ma'aikatan Daddy buɗe musu motar. Suka shiga. Momi na ji da tamkar ta maida su ciki saboda tsabar farin ciki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.